وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kade, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a zuwa ga Allah, sa'annan suka yi biyayya zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah Ubangiji, ina roƙonka ka tabbatar da muka aqidan sunna. Ya Allah, ka samu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Ubangiji Allah, ranan da lokaci ya kai zamu bar duniya, Allah ka kashe mu Ahlus sunna. Ubangiji Allah, ina roƙonka in kiyama ta yi, ya Allah ka samu tashi gabanka Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah, ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah, muna roƙonka kada ka gwamasa muna karya da gaskiya, alabashin mu rasa wanda za mu kama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Ubangiji Allah ya ce gaya muna, wa rahmati wasi'at kulla shay. Ubangiji Allah ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka gaya musu rahmati, Rahman ni Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, rahmata ni Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, wasi'at kulla shay, ta yalwaci dukkan komai baki ɗaya. Rahmati wasi'at kulla shay. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bayyana muna a cikin ingantaccen hadisi, yace inna lillahi mi'ata rahmatin, inna lillahi mi'ata rahmatin, anzala minha rahmatan wahidatan bainal jinni wal ins wal baha'im, fabiha yata'atafun wa biha yatarahamun. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yana da rahma ɗaya ɗaya dari, wanda ke shi Ubangiji Allah ya halicci wanga rahama nashi ne daidai dari. Amma manzo Allah ce Ubangiji Allah ya saukar da ɗaya kawai. Duk wani tausayin da kaga ana yi duniya da jin kai da duk wani abin da zai burge ka na tausayi da rahama da ni'ima da yafiya da kyauta, da yanda umma ke tausayin ƴaƴanta, da yanda mahaifi ke tausayin ƴaƴa, da yanda muke nuna tausayi, wani ya burge ka, wani ya yi taimako ya burge ka, wani ya yi yafiya ya burge ka, duka yana cikin ɗayan ne. Dukkansu yana cikin ɗayan ne. A nuna dabba, ga dabba ya ku bayan Allah, har dabba ta iya ta daga kafa, ‘ya'yanta na sha, duka cikin rahaman Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ƙwaya ɗayan. Sai aka tambaye Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sauran 99 ya zayi? Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wannan 99 ranar tashin alkiyama Allah zai saukar da shi fagen kiyama. Sha mun siya gaban Allah, ga aljanna ga wuta, sai Allah ya baje kolin 99. Ta Ubangiji Allah subhanahu wataala cikin bayanansa da muke yi game da rahaman Ubangiji Allah subhanahu wataala, Allah na gaya muna man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillah wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafurar rahima. Yana daga cikin rahaman Allah, yana daga cikin tausayin Ubangiji Allah subhanahu wataala, yace ku yi laifi ina jiran yafe muku. Ku yi laifi bayan Allah. Mun yi bayanin Rahman Ubangiji Allah daban-daban wancan sati, har muka zo muka kai inda Ubangiji Allah subhanahu wataala ke muna bayanin yafiya. Annabi Muhammad ya gaya muna, wallahi in ba don muna laifi mu yi tuba Allah ya yafe muna ba, da sai ya tafiyar da mu ya kawo masu laifi su yi tuba ya yafe musu ya sa su gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Allah ce ma yaf'alu Allahu bi'azabikum. Akwai matsala ne? Har ku kuna shauka bani. Shikenan ko.
Ma yaf'alu Allah, ma yaf'alu Allah bi'azabikum. Me Allah zai samu cikin muku azaba? Kai mu tambaye kan buwa, kai nawa ne? Kai nawa ne? Ni nawa ne? Me Allah zai samu cikin muna azaba? In shakartum wa amantum. Allah ce in shakartum, kuka yi godiya kan abin da ni Allah na muku. Godiyan shine ku yi imani banda Allah ba wanda ya cancanci bauta. Ku shaida banda Allah ba wani Allah koma bayana. Wanda na ce ku yi, ku yi, wanda na hana ku, ku hannu. Sa'annan kuma ku yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce in ku yi wanga imanin kuka yi godiya, in muku azaba in samu mai ciki. Abinda Allah ke nema wurin mu shine tuba ya kuma ya Allah. Lamarin Allah na da ban mamaki, rahama Allah na da ban mamaki. Shine manzo Allah na shiba masahabai misali don su gane wane ne Allah subhanahu wataala. Manzo Allah ce kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsa. Kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsa. Manzo Allah ce fi man kana qablakum, akwai waɗanda suka zo gabaninku, ba ku ne farkon al'umma ba, an yi wa'ansu al'ummomi gabaninku. Akwai wani bawan Allah daga cikin wannan al'umman, manzo Allah ce ku buɗe hankulanku, ku buɗe tunaninku, ku saurari ni Annabi Muhammad. Qatala 99 nafsa, ya kashe rai ɗaya ɗaya 99. Fidda rai, ya soka ma wannan wuka, ya fidda kan wannan, ya yi kisa da wannan kashi bayan Allah, ba sata ba, ba zina ba, ba shan giya ba, fidda rai. Aiki sa ne fidda rai ya ku bayan Allah. Qatala 99 nafsan, ya kashe rai daidaya 99 bayan Allah. He was a murderer, kashe mutane yake yi. Bayan da ya wannan ya kare, sai fasa'ala an a'lami ahli al-ard, sai ya tambaya, yana tambaya ya ce ya ku al'umma, ya shi bayan da ya kashe mutane 99 sai ya zo kuma yana tambaya. Tambayan da yake yi ne shine don Allah a gwada mai wane ne mai ilimi wanda ya san al'amarin Allah. Ya fara tambaya wa ya san lamarin Allah, wa ke kusa da Allah. Fadulla ala rahib, shi aka nuna mai wani mai bautan Allah, irin ustazan na masu bauta, ga qiyamul laili, ga azumi, in gane ko, ga nafilfili, yana ibada, ga cin asawaki, ga guntun wando, ga gemu, mai ibada ne. Duba, akwai mai ibada amma ba ilimi, akwai kuma ustazu Sheikh, to wanga mai ibada ne. To irin masu ibada na ana iya musu tunanin kamar maluma ne, a'a ba malami ba ne. Yana yawan sauraron wa'azi, yana yawan saurara, yana ibada, bai mai da kai malami. Ta shaka nuna mai irin wannan malami, mun gane, sai ya je wurinsa. Da ya je wurinsa sai ya ce lafiya, ya ce masala ya zo da ni. Fa'atahu, shi ya zo da wurinsa. Faƙala, sai ya ce a inni qataltu 99 nafsa, na kashe mutane daidai 99. Sai ya ce lafiya, ya ce fahal min tauba, na zo ne tambaye ka don an ce kai ka fi kowa ibada, akwai tuba, Allah ya yafe min? Sai ya ce sam, ba yafe maka. Kaga mai ibada ke, wanga ba malami ba ne, wanga buga-buga, yana ibada, yana sauraron da'awa, yana saurara, yana bi, amma ba mai karatu ba ne. Wanda ba mai karatu ba ne ba ɗaukan fatawa wurin shi. Jahili kenan mai ibada. Shin na maluma na iya cewa aljahilu aduwu nafsi. Sai yayi fatawa, maimakon ya ce a'a ga su malam wani, ga su malam wani, shi fatawan da kansa. Menene fatawan? Shi ya ce nawa ka kashe? Ya ce na kashe 99. Ya ce ba tuba. Shi mutum ya ce mai ba tuba, ya ce ba tuba. Ya ce a duba fatawan da kyau. Ya ce malam ba tuba, ba debo nan ta wa zai yafe maka? Sai ya ce to shi kenan, tun da ba tuba zan kara ka. Shi ya kashe shi suka yi dari. Da ya kashe shi ya kare, sai wanga bawan Allah ya ci gaba da tambaya, bai yanke ƙauna ba. Har yanzu bayan Allah yana tambaya, ya ce ya ku bayan Allah, a nuna min wane ne malami, banda wanga malamin ba wani malami. Suka ce akwai malami. Da aka nuna mai, shaka nuna mai ga malami wanda ya zauna yayi karatu, sana'arsa ne karatu.
Sana'ansa ne karanta Qur'ani, sana'ansa ne nazarin ayoyin Alkur'ani, sana'ansa ne nazarin hadisai, sana'ansa ne nazari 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 bayan Allah. Ya san karatu sosai, ya fahimci karatu bayan Allah. Sai ya ma nan bawan Allah ya zai tambaye shi, ya ce malam ina son maka tambaya. Ya ce menene tambayanka? Ya ce laifi na yi, zunubai na yi, na tara su ɗewa, to na zo wurinka ne, daga cikin zunuban nan na kashe mutane 99, shi yasa na zo in maka tambaya akwai tuba? Ya ce ƙwarai akwai tuba.
Allahu Akbar.
Akwai tuba, akwai tuba. Ya ce ƙwarai. Me yasa ba za a yafi maka ba? Akwai tuba. Allah na gaya muna wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsa thumma yastaghfirillah yajid Allah ghafuran rahima wallahu yuridu an yatuba alaykum wallahu yuridu an yatuba alaykum. Wani Allah ce afala yatubuna ila Allah. Zunubin da za ku kai, wanda kuka aikata da wanda za ku aikata nan, afala yatubuna ila Allah. Ba ku iya, shin ba ku zuwa ku tuba bayan ku yi laifin? Ga mushriki, ga mazinaci, ga wanda ya zudda rai, ga masu shashanci, ga masu shan giya, ga barayi, ga waɗannan 'yan cici juna, ga 'yan liwati, ga 'yan bid'a. Allah ce na ji ku yi laifin. Afala yatubuna ila Allah. Ku yi laifin to ba ku so ku tuba. Wa yastaghfiruna, sannan ku nemi gafara. Allahu akbar. Maluma suka ce al-istighfar bi ma'ana sitr wal maghfira. Da Allah ce afala yatubuna ila Allah, shin ba ku zuwa ku yi nadama ku ce Allah mu yi laifi, mu yi na yi, Allah na yi zina, Allah na yi shirka, Allah na sha giya, Allah na yi kaza, na yi kaza. Tuba kenan, kai nadama. Sannan wa yastaghfiruna, sannan kuma ka ce ya Allah na yi abin da in ya bayyana na ji kunya, rufa min asiri ka yafi. Shi Allah ce me? Wallahu ghafurur rahim. Dama abin da nake jira kenan. Wallahu yuridu an yatuba alaikum. Allah ce ni manufana abin da nake so game da ku, an yatuba alaikum, ku yi laifin yafi. Abin da nake jira kenan. Kisa da ya tabbaye shi ya ce akwai tuba, sai ya ce ta amma garin da kake nan garin miyagun mutane ne, ya kamata ka sake gari, ka je garin kaza ka tuba, ka zauna ka yi ibada, wayannan mutanen kirki ne, je ka zauna ka yi rayuwa da su. Ya ce to shikenan ba da ma shi doki hanya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, malan kana son ka ji labari mai daɗi, shaurin manzo Allah, labari mai daɗi ba na kariya ba, a ta baka labarai na kariya, wanga na gaskiya ne. Manzo Allah ya ce shikenan. Da ya tambaya sai ya ce akwai tuba, sai ya ce intaliq ila ardi kaza wa kaza fa inna biha unasan ya'buduna Allah fa'budillaha ma'ahum wa la tarji ila ardika fa innaha ardu su'. Yace ina rokonka bar garin da kake nan, domin ana iya wa'ansu mutane da kake cikin su su yi tasiri game da rayuwanka. Mun gane, in kana cikin barayi ka zama barawo, in ka zauna cikin mushrikai kan ka duba ka zama mushriki, in kai tasiri da yan bid'a kan ka zuwa ka zama dan bid'a. Shi yasa zaka wayi gari yanzu fa ka duba cikin tafiyar mu fa, wayansu ahli sunna yanzu suna addu'an bakwai, addu'an uku, addu'an kaza, har ma ka ga ahli sunna wasu saboda zaman lafiya yana zaune wurin maulidi. Shi yasa yanzu haka ina muku bayanin ga akwai ahli sunna da ake addu'an bakwai da su. Kai waɗansu ma abin da ya bani mamaki, zai addu'an 40, addu'an bakwai, wani limamin suna na zaune wurin. Ai ba limancin suna ya kare. Shi yasa tasiri da yan bid'a kenan. Malumman salaf suka ce zama da yan bid'a, girmama yan bid'a, mutunta yan bid'a barna ne cikin addinin musulunci. Sai ya ce masa kaman sake gari, in kana zaune da su wannan aikin ka sake yi. Shi ce shikenan malam, ni dan na neman Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya min tuba ne, Allah ya fahimi. Fantalaqa hatta idza ata nisfa at-tariq, ya ɗauki hanya. Misali bayan Allah don ku gane, kuma shine zuwa Accra, zai bar kuma shi ya je Accra. Sai ya ɗauki hanya, yana cikin tafiya, yana cikin tafiya, hatta ata nisfa at-tariq, har ya zo tsakiyar hanya. Mun gane ku? Manzo Allah ce sakiya, tunda manzo Allah ce sakiya, sakiya ne.
Mu duwa mun yadda da manzo Allah ne fiye da kuke tunani. Manzo Allah ce hatta ata nisfat tariq, hatta ata nisfat tariq, ya zo tsakiyar hanya. Yana kai tsakiyar hanya, ashe Ubangiji Allah ya rubuta wannan lokacin mutuwan shi ya kai. Mutum ya kashe mutane 99, za shi tuba. Ya riga ya yi nadama. Nadama fa, Allah ka gagara. Nadama, in an ce nadama da na sani. Ya riga ya yi da na sani, yana kan hanya za shi. Ya kai tsakiyar hanya, shega mala'iku. To irin nashi mutuwa yana da ban mamaki. Mutuwa ana iya mala'ikun rama su sauko in mutumin kirki ne. Allah ka sa lokacin mu ya kai mala'ikun rama su sauko.
Amin.
Ana iya kawo in mutumin banza ne, kafiri ne, kamar nan manzo Allah ke muna bayani, inna mu'mini ne, innal abdal mu'min idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah nazala ilayhi mala'ikatu min as-sama' bidul wujuh. Amma in kana kafir fasiq mushrik nazala mala'ikatu min as-sama' sudul wujuh. In mumini ne mala'ikun rama ke saukowa. Shi yasa in kana zaune kaji an maka salamu alaikum, kace wa alaikum assalam, she kaga mala'iku huskokinsu farare, lokacinka ya kai kuma aljanna zaka shiga.
Allahu Akbar.
Shi sa ana iya duba ran da wani zai ga mala'ika kurum, ganin su da fidda ran da za a mai, da mai mutuwan da zai yi, da shiga kabarin nan, shekarar 60 da ya yi duniyan nan duka, wannan mintocin nan duka sun fi shekarar 60 nan. Amma kuma ka ji salamu alaikum, she ka ga ga sunan malam, baki na fita wuta, hanci na fita wuta, kunni na fita wuta, kansa malam bai baka ganin ƙarshen kan na ran shi ya bata lafiya, ce kai ne mushriki fasiki, lokacin ka ya kai, na zo yi maganin ka. To Allah ya kiyaye mu da wannan.
Amin.
Akwai hadisi da aka rawaito, ko da yake wasu maluma sun ce hadisin akwai da'af ciki. Annabi Ibrahim ya nemi mala'ika mutuwa ya gwada masa siffan da yake fidda ran mugu mutum da shi. Shai mala'ikan ya ce masa, ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, la tutiqu dhalik. Ibrahim ba annabin Allah, wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Yace Ibrahim, in na zo da siffan da nake fidda ran mushriki, siffan da nake fidda ran kafiri, siffan da nake fidda ran dan bid'a, Ibrahim la tutiqu, in na juya wannan siffan nan baka iya ka saya. Shai Ibrahim ya ce, a kai dai yi, ni dai ina son gani ne don yayi wa'azi, yi ma mutane bayani. Sai ce la tutiquhu ya Ibrahim, Ibrahim baka iyawa, Annabi Ibrahim baka iyawa. Annabi Ibrahim ya ce kai dai ina son in gani. Sai ce to shikenan juya. Sai dan juya, ya ce juyo. Da ya jo da Annabi Ibrahim ya ga siffan shefar ya suma.
Allahu Akbar.
To gani kenan ya suma, na ga kai an zo don kai. Shi Annabi Ibrahim ba za fi da ran shi ba ne, kuma ma za fi da ran shi ne mala'ikan nan, wannan mala'ikan ya yi guntu ya kusa da Annabi Ibrahim. Kai ne kafiri ko wani mushriki wanda ba za fi da ran shi ba, ya ga mala'ikan ya suma, to kai da za fi da rankan ya za ka kare gaban Allah. Shi sa ina roƙon Ubangiji Allah kan ni da ku, Allah ya kiyaye mu da mutuwa kafirai, Allah ya kiyaye mu da mutuwa kan kafirci. Shi sa muke bayanin kafirci, in ka riga ka mutu kafiri ka kare naka, kai da jahannama ne tutur, jahannama sambai ya kare baka fita, Allah ya kiyaye. To bayan Allah ga bayan Allah, abin da ke da ban mamaki cikin nashi ne, imma mala'ikun rahama ko mala'ikun azaba, amma she nashi manzo Allah ya ce aka yi abin da ba taba yi ba. She ga mala'ikun rahama sun sauko, mala'ikun kuma azaba sun sauko, bi ma'ana mala'ikun fidda ran mumini sun sauko, mala'ikun fidda ran fasiki kuma sun sauko. Shewa yan ga mala'ikun suka ce namu ne, ku me kawo? Suka ce namu ne. Lafiya? Suka ce ku mala'ikun rahama me ya kawo ku wurin ga bawan Allah? Bawan Allah ba ku san shi ba ne, ya kashe mutanen kirki daidai 99 99. Ce sa me zai kai har wai ku zo fidda ran wanda ya kashe mutane? Ya kashe wani, ba ku sani ba, ya kashe wani, ya kashe wance, ya kashe, ya kashe, ya kashe. Shi sa ya wanda yayi wanga mugun aikin, kai mala'ikan rama zaka zo ka fi daren. Shi mala'ikan rama ya ce haka ne yayi, amma za shi tuba, nadaman da yayi kurun dalilin zo mu kenan.
Allahu Akbar.
Da na sani. Manzo Allah ya ce masahabai, kun ga mala'ikun rahaman ga Allah ya aiko su, wayan gana azaban kuma Allah ya aiko su, don Ubangiji Allah ya nuna mana shi Allah ya fi ƙarfin duk zunuban da muke yi. Suna gaddama namu ne, Wayannan kwana namu ne. Shikenan sai Ubangiji Allah ya ce da kuma mala'ika na uku, ya ce tafi ka shiga tsakaninsu, je tsakanin wanga mala'ikun ka je ka yi hukunci tsakaninsu. Yana saukowa shi ya tambaye wanga mala'ikun lafiya, suka ce mugun mutumin ga shi ya mutu za mu fi da ran shi, wanga mala'ikan ya zo. Su ma suka ce wannan ba mugu ba ne, ya yi laifi amma ya yi tuba, mu ma dalilin da ya sa muka zo kenan. Sai ce to Allah ya aiko ni tsakanin kun zo hukunci. Menene hukunci? Ya ce a auna, akwai garin miyagun mutane da garin kuma mutanen kirki. Mun gane ko? Garin yan bid'a da garin Ahlus sunna wal jama'a.
Allahu Akbar.
A auna miyagun mutanen nan, in ya fi kusa da wannan garin miyagun mutane inda ya fito, ku mala'ikun da kuke fir da ran fasikai ku fi da ran shi. Amma kuma in kuma ya fi kusa da garin mutanen kirki, garin mutanen kirki, a sallama ran a ba mala'ikun rahama. Bai Allah, manzo Allah kuma ya riga ya tabbatar muna, yace hatta ata nisfal ard. Yanzu yana sakiya ne, za fara awon, ka fara awon, shai Ubangiji Allah ya ɗauke shi ya kai shi kusa da garin da za shi tuban.
Allahu Akbar.
Wa rahmati wasi'at kulla shay ma yaf'alu Allahu bi'azabikum in shakartum wa amantum. In kuka yi nadama, in kai nadama kai da na sani, Allah ce maka azaba in samu mai ciki. In ka ce Allah na tuba, Allah ya fe ni, wani azaba kuma za yi. Shi kenan bai Allah, sai ga shi nan aka kai shi zuwa ga wanga, aka auna, ana aunawa sai ga mala'ikan rahama ya ga cewa a ko kuma a mala'ikun gaba ɗaya shi suka ga gashi nan ya fi kusa da kasan da za shi tuban. Mala'ikan rahama ya ce na gaya muku namu ne, shi wa'in ga mala'ikun azaban suka koma. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala na gaya muku, man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata mugun aiki, aw yazlim nafsa, ko kuma ka zalunci kanka, thumma yastaghfirillah, sannan kace ya Allah ka yafe mini, ya Allah na yi tuba. Allah ce yajidillaha ghafurar rahima. Kan ka zo ka ce ma Allah yafe min, ka samu Allah mai gafara ne mai jin kai. Kaka bai Allah, wanga shine Rahman Ubangiji Allah subhanahu wataala. Yana daga cikin babban Rahman da Allah subhanahu wataala yayi mani da kai, babban Rahman da Allah yayi mani da kai, aiko Annabi Muhammad. Allah bai yayi rahama daban-daban daban-daban, amma Rahman da yayi so unique shine manzon Allah. Har Allah ya ce da Annabi Muhammad, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ce manzon Allah, kai na aiko ka ne kawai don ka zama rahama ga sauran al'umma baki ɗaya. Shi sa manzo Allah rayuwar shi min awwaliha ila akhiriha, rayuwar shi mulim mali'atun bir rahmatu war ra'fatu wan ni'ma. Rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mali'a, tana cike da rahma da jin kai da tausayi. In ana bayanin Rahman manzon Allah, in ana bayanin jin kan manzon Allah, in ana bayanin tausayin manzon Allah, ka ce kamar wallahi in ba don Qur'ani ke bayani ba, in ba don hadisai ke bayani ba, in ba don sahabbai ke bayani ba, ba za ka yadda ba. Ka ce bai yiwa a ce mutum ya irin ga tausayi, bai yi mutum ya yi wanga tausayi, mutum ya irin jin wanga kai. Maluma suka ce da Allah ya ce da Annabi Muhammad, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shin mu'minai ne ko a da kafirai? Abdullahi ibn Abbas ya ce wallahi Allah ya aiko manzon Allah ne ya zama rahama ga mu'minan da kafiran duka baki ɗaya. Shi sa mu'minan in kun yi imani dalilin manzon Allah shiga gidan aljanna. To ya ake yi kafiran zamanin mun ga suke samun rahaman manzon Allah? Ranan da Abu Jahal ya ce da Annabi Muhammad, ko kuma kafiran Makka suka ce da manzon Allah, wa iz qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. كافرين suka daga hannu, su Abu Jahal, su Umayya, su Walid bin Mughira, su An-Nadr bin Haris, marasa kunya suka ce Allahumma ya Allah, in kana hadha huwa al-haqq min indik, in dai manzon Allah Shine gaskiyan, abinda ka aiko shi shine gaskiyan, mun ki imani, azaban da zaka yi duka kai. Fa amtir alaina hijaratan min as-sama, kamuna hadarin duwatsu, aw itina bi'azabin alim, ko Allah ka zabi azaban da kaga dama kai laifi, mushriki, kafiri, arne, kai laifi, maimakon tuba kuma kana ce ma Allah ni ban tuba, Allah ya aiko maka ba annabi ya zo maka wa'azi, sai ka ce Allah ban jin wa'azin, na ki jin wa'azin, Allah abinda kaga dama, don ana alkawalin azaba. Manzo Allah ya ce in ba yi tuba ba akwai azaba, an yi kaza, suka ce muna jira ayi, mun ma nuna azaban da za yi, a aiko muna hadarin wuta, a witina bi azabin alim, ko kuma a zo muna da wata azaba mai radadi wanda azaban mu da kanmu da mu samu muna azaba. Sai Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce da Annabi Muhammad sun yi rashin kunya, amma ina son ka gane azaban bai saukowa. Kamar manzo Allah ya tambaye Allah lafiya, sha Allah ce wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim. Tunda kai manzon Allah kana cikin wanga al'umma, ko kuma kai ne ba annabin wanga al'umma, azaban da wa'ansu suka yi ake musu nan, ni ban wanga al'umman saboda kai.
Allahu Akbar.
Wama kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim. Mutane annabi Lutu na halakar da su, na annabi Hudu na halakar da su, na al'ummar Lutu na halakar da su, na halakar da kowa. Amma kaga kai manzo Allah, wama kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim. Dalilin kai manzo Allah ban azaban.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na minin su na musu azaba, amma yanda nake halakar da masu min azaba saboda kai ban yi. وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Tunda ma suna neman tuba, to ni Ubangiji Allah subhanahu wataala ba zai wannan azaban ba. Allahu akbar. Shi yasa daga nan muka gane, wato in ba don manzon Allah ba, da she ai ma wa'ansu mutonan silili.
Allahu Akbar.
Eh, yanzu zaka sha mamaki fa, kayi nayi, kayi ni ma nayi. Zurbin bai da ban sha'awa, naka bai da ban sha'awa, nawa bai da ban sha'awa, namu bai da ban sha'awa. Muna zazzaunan ga duka mun yi abin da ya husatar da Allah. Yanzu aka akwai wanda ya yi wani abin da ya kai Allah ya juya duniya, amma Allah ya ƙyale. Dalilin wa? Dalilin manzo Allah. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, ya ce ya ku tattaran mutane, innama ana, ya ce kun ganin ga rahmatun muhdatun, ya ce wallahi ni rahama ne, muhdatun kyauta ne gare ku.
Sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar.
Rahma, manzala ce ni rahma ne, muhdatun ahdani Allahu lakum, Allah ya ɗauke ni ya baku kyauta, in ba don ni ba da she kun ga kun ci aniyanku, in ba don ni ba da wallahi kafirai she ba ku mamaki, she kun ɗauki kashinku a hannu, she al'umma ga kun kwashi kashinku a hannu. Mutane su yi liwati, liwati wasu suka yi, kun san liwati cici juna wa'ansu suka yi. Ubangiji Allah subhanahu wataala yayi faj'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaiha hijaratan min sijilin mandud. Liwati wasu suka yi, Allah ya ɗauki kasa yace Jibrilu je ka daga su, kun musatar da Allah. Allah ya ce innakum latatuna al-fahisha ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Mutanen Lutu kun zo da alfashan da gabaninku waɗansu ba su taɓa yi ba. Da Allah ya hushi ya ce Jibril, Mika'il, ku sauka ku hallaka min da su. Jibril ya daga su, ya yi sama da su, ya musu juya masa. Tamanna muku bayanin ga akwai masu liwati cikin mu an ƙyale su, har ma su tuba, har Allah ya karɓi tuban, har Allah ya sa mutum aljanna.
Allahu Akbar.
Liwati, liwati fa, wasu su yi liwati suka yi cici juna, gays, Allah ya hallakar da su. Amma mu kana yi ka kai wannan zunubin a maka, amma Allah ce saboda manzo Allah ban yi, kai saboda manzo Allah ma Allah ya baka dama, sa'annan ka roki gafara, ya yafe, ya kau da kai, zai saka gidan aljanna. Abinda Abu Jahl yayi, da abinda Umayya suka yi, da abinda kafirai ke yi, Ubangiji Allah ya halakar da al'ummomi, amma manzon Allah ana wanga azaban Allah ya ƙyale.
Yace saboda kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa inji Abdullahi ibn Abbas ya tabbatar da ya ce da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, mu'minuhum wa kafiruhum. Rahman nan ga muminai ne, wa kafiruhum sannan ga kafiran duka baki ɗaya. Dalilin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ƙyale mu. Manzo Allah ya ce ayyuhan nas, ya ku tattara mutane, innama ana, ku sani cewa magana guda ɗaya ne, guda ɗaya ne kawai. Innama ana, ni Annabi Muhammad, rahmatun, rahma ne gare ku, muhdatun ahdani Allahu lakum, wallahi ni kyauta ne gare ku. Manzo Allah kyauta ne don ga al'umma, ba ƙaramin kyauta ba. Manzo Allah ya je Ta'if, ya je wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, yana gama wa'azin bayan Allah, mutanen Ta'if suka fara jifan manzon Allah. Ana jifa da manya da yara da mata, ana jifa Annabi Muhammad, ana jifa manzon Allah, fita, ba mu son ka, ba mu yadda ba. Manzon Allah ya juya zashi, yana zidda hawaye, sai ga mala'ika ya sauko. Mala'ikan ya sauko ya ce ya Muhammad, kai gabanin ma mala'ikan ya sauko, Jibril ya fara saukowa. Jibril ya gaishe Annabi Muhammad, ban da ya gaida manzo Allah ya ce ya Rasulallah, ya Muhammad, ya kai ma'aiki Allah, ya Muhammad, Allah ya aiko ni, amma yau ba ni kada na zo ba, na zo maka da bako. Manzo Allah ya ce wani bako ne? Ya ce daga kai. Manzo Allah ya daga kai, ya ce kaga mala'ikan ga? Mala'ikan da ke wakiltan tun da Allah ya yi duwatsun duniya duka, tun kankani har babba, hannun mala'ikan ga suke. Mountain Everest, Mountain Kilimanjaro, duk wani dusin duniyan ga duka shi ke riƙe da su, su Jabal Uhud dukansu. Sai ya ce lafiya? Ya ce shai mala'ikan shi ma mala'ikan dutse shi ya gaishe manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce Allah ya aiko ni, ya ce in gaya maka ya ga abin da aka maka, ka ji zafi, kuma Allah ya ji zafi, mu duka mun damu, amma yanzu an aiko ni ne in zo wurinka. Manzo Allah, wayan ga mutanen ga suna tsakanin mountains ne guda biyu, abin da suke maka, abin da suka maka na ana jiran ne ka ba da dama kurun, in ka bani dama in kama wanga dusen, in kama wanga dusen, in crashin su kansu. Ka san da ni da kai ne da an gama, musamman kamar irin su mu,
Dole.
an gama. Ce kai saboda ni aka ce saboda kai kurun na zo. Wallahi manzo irin manzo Allah bashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jibril na kallon manzo Allah, mala'ikan kwana kallon manzo Allah. Wallahi alazim, wallazi rafa'a as-samaa bighairi amad, na ransa da wanda ya daga sama ba gimshike. Mala'ikan nan da Jibril ba san jawabin da manzo Allah zai bayar ba, wallahi ba sani ba. Mala'ikan nan da Jibril ba sani ba, wanda ya san jawabin da manzo Allah zai bayar shine Allah kade.
Allahu akbar.
Shi sa mala'ikan najira, mala'ikan najira manzo Allah ya ba da dama a rusa su. Shi manzo Allah ya daga hannu, mala'ikan zai mamaki, Jibril kuma zai mamaki. Shi manzo Allah ya daga hannu ya ce ya Rab, ya kai Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, da'awan da na zo na yi har aka jejjefe ni ga, illam yakun bika alayya ghadab, in ba kai hushi da ni ba, ba wani kuskuren da na yi har ya kai kai hushi da ni, fala ubali, wallahi ban damu da abin da aka min ba.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi
She kuma ya ce ma Allah, ya Allah, ina roko ka a hallakar da su, a bar su, in ba su yi imani ba jikokinsu sun yi imani.
Allahu akbar.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Haka mala'ikan ke kallon manzo Allah, wani irin mutum ke ga. Shi yasa Hassan bin Thabit ya ce wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa akmalu minka lam talid an-nisa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha.
Allahu akbar.
Ajmalu minka lam tara qattu aini, kyakkyawa abu mai kyau irin ka ban taba ido na bai taba gani ba. Wa akmalu minka lam talidin nisa, kamilallen mutum wanda ke fito da mutane ta inda ba su zata ba, haƙuri, tausayi, jin kai, kamala cikin komi, lam talidin nisa, mace bata haife shi ba tukunna. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, Allah ya halice ka barrantacce babu aibi, ka annaka qad khuliqta kama tasha, kamar kama nan ga kafin nan litashbih, wa laysa al-mushabbahu kal mushabbahu bihi.
Yace ka annaka kad khuliqta kama tasha, kamar Allah ya ce da Muhammadu ne, ya ce kamar inji, domin larabci ne aka ka gane. Yace kamar Allah ya ce da Muhammadu ne da za halicci manzo Allah, kamar inji Hassan ya ce kaman Allah ya ce Annabi Muhammad gwada min ya zan yi ka, she ka gwada aka yi ka yanda Allah ke so.
Allahu Akbar.
Amma kuma ba haka ba ne, yanda Allah ya ga dama shi ya halice ka. Shi yasa ya kawo kafin tashbih, ka annaka qad khuliqta kama tasha, ajmalu minka lam tarqat ayni. Mala'iku duba, hatta Jibril yana iya yana mamakin manzo Allah. Ranan da manzo Allah zai magana da Allah, shan da Jibril ya ce mai ka gan da muka kai ga ko ni ban taba wucewa, ya ce Annabi Muhammad zan bar ka gane, kaga inda zaka sa kai ka janga, inda zaka sa kai ka janga, wallahi mutum ko halitta ko abin da ke nufashi yanzu daga nan ba wanda ya taba taka ko ni Jibrilu. Irinka babu irinka, ba irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Ubangiji Allah ya ce na aiko muku manzo Allah ya zama abi, manzo Allah ya zama rahama ne gare ku. Wata rana manzo Allah ya karanta, yana karatun Qur'ani cikin dare, yana karatu suratu Ibrahim da muka yi tafsirin ga. Manzo Allah na karatu, yana karatu, sai manzo Allah ya doko aya. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni ومن عصاني فإنك غفور رحيم. إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت الغفور الرحيم. نفركم مغانا النبي إبراهيم، نبيكم مغانا النبي عيسى. فبكى رسول الله، مظلنا داكي شيكده، فبكى بكاء شديدا. Mazalla ya ta kuka, ya ta kuka, ya ta kuka. She Allah sama na bakwai ya ce ya Jibril, ya kai Jibril, Annabi Muhammad bawana, manzona, masoyin ni Allah, wanda ni Allah ina mai salati, yana kuka, je ka tambaye shi, ni Allah na aiko ka ka tambaye shi yana kuka, me yasa yake kuka?
Sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah. Ana ce ka bi manzo Allah, ka ce Shehu Ibrahim, kai manzo Allah kana bin Shehu Tijani, wanda ya zidda hawaye, Allah ya aiko Jibril a tambaye shi me yasa ya zidda hawaye. Wa rabbuhu a'lam, kuma Allah ya riga ya sani. Fa atahu Jibril, Jibril ya sauko ya ce ya Muhammad, ya ce ya Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
ya ce ya Muhammad, Ubangiji Allah ya aiko ni wurinka, ya ce tambaye ka kukan da kake ya ji ya gani, ma yubki kan, me yasa kake kuka? Shi manzo Allah ya daga hannu ya ce na tuna ne da tashin kiyama da wutan jahannama da shiga gidan aljanna, da yanda za a tarwasa mutane ana sa su jahannama, da yanda za a kona su cikin jahannama, da yanda za a yi azaba ranar tashi alkiyama. In na tuna cikin mutane na akwai waɗanda abin zai cika da su, she na fashe da kuka.
Wayyo Allah.
Kaga da kai ka tuna za a yi ma wani makiyinka azaba, daɗi yake maka, kana Allah lokaci ya kai. Manzo Allah ya kuka. Wanga kuma mushrikai ne, ga mushrikai ga wane ne. Shi Jibril ya koma wurin Allah ya ce ya Allah, kukan da yake yin nan ba kukan kanshi ba ne, kukan mutanen shi ne. Ya ji tausayi kiyama wanda da sa wuta, da ya tuna da su she fashe da kuka. Shi Allah ce to ba damuwa, koma wurin shi ka ce na ce
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
sanurdika fi ummatika wala nasu'uk. Manzo Allah, tunda damuwan shigan su wuta na saka kuka, na sa su aljanna, haka ce Allah ya min, nagode, nagode, nagode.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Na sa maka su aljanna, na buɗe kofofin da za su bi su shiga gidan aljanna, na create musu aiki, na ba su dama da za su shiga gidan aljanna, su yi sallah, su karanta ayatul kursi, in mutum ya mutu bayan shi gidan aljanna, mutum ya ciyar da marayu ya shiga gidan aljanna, mutum ya ba matan shi abincin ci gidan aljanna. Manzo Allah ya ce,
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Mutum ya tube cikin dare yayi sunna da matan shi, malaika na zana mai lada ya kai shi gidan aljanna. Zaka saya kiyama fa za a auna sunna da kai a saka aljanna.
Allahu Akbar.
Sunna, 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 sunna fa. Kun san sunna?
Ina.
Dalilin sunna, wallahi kiyama wani zai saya mala'iku su ya buɗe littafin shi, sunnan da yayi da matan shi, lada goma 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 goma, ga jin daɗi ga aljanna.
Allahu Akbar.
Da Allah akwai irin Allah.
Allahu Akbar.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi sa Allah ya baka mata kai sunna, lada ne.
Dole.
Ka kiss matanka a zana goma, ka rungume ta a zana goma, kai sunna a zana goma.
Allahu Akbar.
Insha Allah ce sanurdika fi ummatika wala nasu'uk. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. سنرضيك في أمتك ولا نسوءك وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما أيها الناس إنما أنا رحمة مهداة، ني رحمة ne sannan kyautayi ne da Ubangiji Allah ya ba ahdanillahu lakum annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ji Anas bin Malik ya ce wallahi ma sallaitu wara'a imamin qat akhaffa salatan wa atamma min annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah kaji, in ji Anas ya ce ban taba sallah bayan limami wanda sallan gashi nan ya cika cicaf kuma sallah sauƙi, ban taba bin limami mai saukin sallah kamar manzo Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, sallah fa za yi sallah. Sahabbai suka ce ba ga saukin sallah. Wani liman ko da ya riga yayi kabbara Allahu akbar, malam ba kyau. Fatiyan kan ya kare, kasa an yi fatiya ya kare kuma ya doko alif lam mim suratu sallar lisha, ya tayi ya tayi ya tayi ya tayi, ya ji ko ya bata rai lafiya, wai kuma yayi sallah da ku ya wahada ku, yana so ya ga kuma ya za ku react. Shi wani ya ce ya rasulullah, wani bawa Allah ya ce ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inni la ata'akhkhar an salati al-fajr. Manzo Allah wani ya daga hannu shi ya ce ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ata'akhkhar an salati al-fajr, ba na samun zo sallah asuba, amma ba da gangan ba ne, gida nike yi. Manzo Allah ya ce lafiya, ce limamin mu. Manzo Allah limamin ga, saboda shi ban yanzo sallah asuba. Manzo Allah in ya fara ba ka sani lokacin da zai kare, in ya fara sallah daga hankali, duba akwai limaman da suka fara sallah hankalinka tashe, in ya je ruku'u sai ka ce za ku biyu ku je lahira, bai tashi ya ta abubuwa ya ta abubuwa. Shai wanga bawan Allah ya ce manzo Allah ga abin da yasa ni ban iya zuwa sallah saboda limamin mu ga halin da yake yi. Shai manzo Allah ya ce ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya duba ya ce da limamin nan ya ce haba ir'amu man fil ardi yarhamkum man fis sama, ku ji tausayi, ku ji tausayi. Manzo Allah ya ce ni ina iya zan ba ku sallah, in ɗauko in tuna da suratul an'am, in tuna da suratul ma'ida, in tuna da wasu ayoyi a cikin suratul nisa, amma in zan fara da na tuna da mutanen da ke bayana ko kuma da na ji muryan yaro baya yana kuka, she in gajarta sallan nan don tausaya ma al'umma na.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad sallah. Akwai wanda ana sallah, liman na sallah, yana jan baki, yana ta jan baki, yana ta jan baki, yana ta jan baki, ya ja baki, ya ja baki, bi mana ala ramma ne ya ta karatu, ya ta karatu, ya ta karatu. Wani na ciki malam da karatun yayi yawa, shikenan shi Allahu akbar, shaka ja aka Allahu akbar, shi ruku, sami Allahu liman hamda, rabba yayi ya kare, Allahu akbar, assalamu alaikum, suna sallah ya sallama ya fita, ya samu ya zaman shi, su ya ce ku yi kare ya fita ya zaman shi. Aka gama, munafuki ne, munafuki ne ko? Ya ce ko oho, ni dai wanga limamin dai. Shaka ce to shi kina jawar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ya gyara sabai kenan.
Mu ma ya kamata da mu yi gaddama mu da 'yan Tijaniya sha jawar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ba zuwa wa jawar Shehu Ibrahim, ni kare ya cije ni jawar Shehu Ibrahim. A jawar manzo Allah. Aka kwashe juna ka zo ran Muhammad. Lafiya. Wane ne liman? Mu'az bin Jabal. A'lamul ummati bil halal wal haram, shine limamin. Manzo Allah ce kun ga Mu'az bin Jabal, kai manzo Allah zai aika wani ma ya je kai saƙon shi daga kasan Yaman. Manzo Allah ce Mu'az tafi, manzo Allah ya ce Mu'az dawo, ya dawo. Manzo Allah ce ya Mu'az, akwai alama in ka je ka dawo baka iske ni, ka iske kabari na.
Yo Allah.
Mu'az bin Jabal, ina son ka gane matsayin Mu'az. Ya san kana batun wai kai Alaramma ne, ya fi ka. Kai limamin sunna ne, Mu'az ya fi ka. Manzo Allah ce lafiya, aka ce Mu'az ne. Mu'az ya koro yanda yake ba da sallah. She manzo Allah ce kai kuma ya aka yi? Ce manzo Allah ni ma ban yawa. She na fita. Manzo Allah ce afattanun anta ya Mu'az? Mu'az ya zaka fitine shi cikin sallar shi?
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallah me ake yi? Qur'ani, azkar, amma bai yiwa ka fitin wani da shi. In ji manzo Allah. Bai yiwa ka fitin wani da shi. Inna hadha dina yusrun. Wanga addini sauƙi ne. Ko ya mutum yayi laifi, ko ya mutum yayi shirka, ko ya mutum yayi zina, ko ya mutum yayi mugun aiki, ga ya mai akwai tuba,
Allahu Akbar.
ga ya mai akwai yafiya. Bayan kai bayanin zunuban ka ce akwai yafiya, kaka ce wannan ba yafiya, a wallahi akwai yafiya. Kai barin ga muku, duk wanda ya ce ba yafiya, Allah ce to kai ne ban yafe maka, in yafe ma wanda ka ce ba yafe mai.
Allahu Akbar.
Akwai yafiya. Annabi Muhammad, zaka sha mamaki fa. In ji na Aisha tace mamakin manzo Allah da nake yi, mutane sun mutu yaƙin Uhud kusan wurin shekara 8, kullun shi manzo Allah ya je sai kan kabari, sun mutu fa suna cikin ramin kabari su Hamza. Shi manzo Allah ya zo ya ce assalamu alaikum Hamza, ina gaishe ku. Yace ku yi tafi ba don ku yi gaggawa ba, mu kuma mun saura ba don mu yi jinkiri ba, matan ku an aure su, an yi kaza an yi kaza, yau ba komi ya zo ba komi ya kawo ne nan ba, na zo ne in roki Allah ya yafe muku zunubanku.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allahu Akbar.
الله تعالى فبما رحمة من الله، أي فبسبب رحمة واسعة فياضة وهبتها لك. الله تعالى إن بعدني الله نباك رحمة، نباك رحمة من جرمة، رحمة عظيمة فياضة، rahma mai girma da tausayi ba, da ka ɗauki kana tausayin su, kana jin kansu, kana yafe musu ba. Walau kunta fazzan ghaliza, fazzan sayyi'ul khuluq, shugaba mai mummunan hali, ghalizal qalb mai zafi, ba tausayi, ba jin kai, ba rahama, ba yafiya. Insha Allah ce lan faddu min hawla, sun wasi. Amma ni na baka tabi'o'i mai kyau, ba su kwana ma ba su ganka ba. In za su barka ba su kosawa da kai, ba gajiya da kai.
Sallallahu alaihi
Ya san kaga shugaba kana nan ana gajiya da kai, kai mummuna mutum ne. Amma shugaba bai kamata ana gajiya da kai ba, ya kamata in ba kama a yi kewanka. Amma wani da ya wuce no sha ce oh mun gode da Allah. Allah ce fa bima rahma. Kun san dalili da yasa Allah ce fa bima rahmatin min Allah? An je yaƙin Uhud fa. Yakin Uhud aka yi yaki, sahabbai manzo Allah na kiransu ku zo wa, suna gudu, suna gudu, suna gudu, suna ta gudu. Suka gudu suka wurin manzo Allah. Daga baya manzo Allah na saye shi kade, aka karya mai hakori, aka ji mai ciwo, Hamza ya mutu, Anas bin Nadr ya mutu, Mus'ab bin Umair ya mutu. Bayan Allah kun san da shugaba ne ya yi fushi ana jira ko da suka zo manzo Allah kuna murmushi yana kallon su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suna kuka, manzo Allah ce ka ku yi kuka. Lafiya ya ce ka ku yi kuka. Ce to manzo Allah halin nan mun gudu mun barka. Ya ce a ba damuwa ciki, Allah ma ya sauko da aya ya ce in gaya muku an yafe muku.
Allahu Akbar.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك Fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Sai sa manzo Allah ce irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama.
Allahu
In Allah ya muku baiwa, Allah ya baku arziki, Allah ya ɗaukaka ku, ku tausaya mana kasa. Allah ya baka dama, kana da hanyar da ake kai mutane Turai, ka tausaya da mutane. Mutum da ya samu connection shi ya zama King Kong. Da ya riga ya an san shi daga unguwan da ba kowa ba ne, yanzu an san shi, yana da daman da mutane ke zuwa Turai, shi shigo cikin mutanen shi. Tafiya nawa? Yace 10,000 10,000 10,000 10,000 10,000. Ah, ni ba 10,000 ba biya, kuma kawo cash down. Haba, irhamu man fil ard, ba tausayi, ba jin kai. Gidanka ana jin yunwa, kai da matanka da yaranka ku ci na safe, ku ci na rana, ku ci na dare, sauran ma ku zubar. Ba tausayi, ba jin kai. Dan wanka kuna kasan Turai zai taimaka maka ka samu takarda ka rufa maka kanka asiri, ya ce sai ka kawo $30,000. Shi bature ya bashi free, bature ya bashi mai free, ya karɓe ka. Za shi gida ma ya ce ya tara wani tafiyan zuwa gida kaza kaza kaza, ka yanka tikiti shi zo gida, ka bashi kuɗin abinci, ka kuma bashi 20,000. Wai don me? Wai don Allah ya bashi wani ni'ima kada yana hannun shi. Don Allah yadda kake ma dan wankan ga, inda haka Allah zai maka kai ka sha iska. Eh, tafiyan ne bai Allah ana kasan turan ga aka sha mamaki fa. Wallahi in ka ji wani magana ya baka tausayi. Mutum ya samu aiki yana yi, wai za shi hutu zai kawo abokin shi yayi aikin, abokin zai taimaka mai, don kai za ka fita wuri wani ya zo taimakon ka zai yi. Amma da mai shi ya daga kafa, wai kai za ka zo ka yi aiki madadin shi fa, saboda kada ya rasa aikin shi na fa. In aikin na ana biyan 3000 ne, shi ya zo gida yana futu, kana mai aikin nan an raba, yana baka 2000, yana baka 1000, shi yana riƙa 2000, shi yana gida yana ci. Suna kasa America, suna kasan Ingila, suna kasan Europe. Mun yi magana ga muna yi yanzu aka ana yin ga wannan kallo gidan shi ya bata, baka da tausayi. Shi yasa ka ci Allah ya baka ma ba albarka, ba tausayi, ba jin kai, ba jin kai. Yanzu bayan Allah kun ga yin siyasan ga an kare ko?
Na'am.
Ko baka ba? Yanzu aka kaga ba da za fara siyasan ga kaje ka duba fa, akwai wasu suna gudu kan titin nan, su gwamnati kaza muke so, jama'an mu muke so, jama'an mu muke so, bai kwana, bai kwana. Ya bi lungunga, ya bi lungunga, ya shiga nan ga, ya fita nan ga, baya ko ɗauki kudu ka aiki. Sha ɗauki wa'ansu manya wanda suka san John Mahama suna kusa. Wanda yayi wahalan nan fa yanzu yana neman aiki, zai ce don Allah bani aiki. Duk da wahalan nan fa washe ya kawo kuɗi sana ɗauke shi aiki. Shi kaga wani ya shiga gaba, ya shiga tsakanin shi da gwamnati. Yanzu aka duba kun ga an kare ga shi, kun ga cutar da zai mu mutane. Yasa gwamnatin da ya faɗi shi ma mutane sun yi wannan complain, ba tausayi. To shikenan ka ki tausayi, yau an rasa ko ga ka gashi kuna kallon juna, magana ya kare. Shi sa ku tausaya ma mutane. Wayansu ba su yi kwana ba, wayansu su yi, wayansu bai Allah, wayansu ma, wayansu sun mutu ma. Shi sa in ka shiga gaba, in kana Asawase ka shiga gaba, kana Accra ka shiga gaba, kana Cape Coast ka shiga gaba, tausaya ma 'yan bayanka. Za a doke shi police, ba shi ka karɓe shi kuɗi ba. Za a doke shi immigration, ba shi ka karɓe shi kuɗi ba. Immigration na ma za shi ta wahala ne. Za shi aikin soja ma, shi an mamare shi ma sannan ya samu sojan. Kuma ka ce kawo 20,000 sannan ka doke shi, kuma kai da shi fatin ku guda, kuma ku kai wahala lokaci guda.
Yo Allah.
Ba ku kawo mu tausayi ba. Ba tausayi, ba jin kai. Irhamu man fil ard irhamukum man fis sama. Annabi Muhammad wata rana manzo Allah zai wuce, kaji shi sai a wurin gindin kabari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya saya cikin kabarin, shi manzo Allah ya kalle itace guda biyu, shi je kafa mun ga kabarin, ya kuma kafa mun ga kabarin. Sahabbai suka ce manzo Allah lafiya? Yace ina wucewa ne na ga mala'iku na musu azaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ka gani? Yace ina kallo yanzu aka wana mai azaba, wanku ana yi. Sahabbai suka ce manzo Allah kana? Yace ina kallo yanzu ana musu azaba. Shi manzo Allah ya ce amma wanga azaban shi mai gulma ne, gulma. Yana kai kawo, ya gama wan da wan, ya gama wan da wan, yana shi sa dalilin azaban yanzu mala'iku na mai azaba.
Manzo Allah fa ya ce wanga in ya buɗe zai boli sha ya zuwa ma jikin shi, ba kama ruwan kirki, haka ya mutu da boli, ya mutu da boli jikin shi.
Wayyo Allah.
Suka ce manzo Allah to me yasa ka saya? Yace ban iya wuce. Shi sa na doki itacen ga na kafa mawan, na doki na kafa mawan.
Sallallahu alaihi.
Yace ina kafa wannan Allah ce na daga azaban.
Allahu Akbar.
Akwai da manzo Allah. Kai kadan da ka bayar aka kasa don manzo Allah. Mamakin da hadisin ga ya bani shine mai gulma, amma manzo Allah ya ji tausayin mai gulma. Yana gulma, gulma yake yi, amma manzo Allah ya ji tausayin shi. Kai ne ban yafe mai, gulma yake yi, to manzo Allah ya ji tausayin shi. Mai gulma. To in manzo Allah ya ji tausayin mai gulma, na ga mai sallah da wanda su mai tausayi, mai ciyarwa, mai jin kai. Suka ce manzo Allah ya za a yi? Manzo Allah ya ce wanga abubuwan ga da na kafa musu, matukan wanga abin bai bushe ba, to azaban kuma bai zuwa har lokacin da abin zai bushe, kuma na sa abin ba zai bushe ba. Shi san an je makabarta, magana na ƙarshe da an yi biso an kare shi, kaje ka kalle itace, kaga samari babban shi je kalle babban itace, shi zai kafa. Shan ga babban shi zai kafa. To bari ga ka dalilin kafa wannan, guda mai boli, guda mai gulma.
Wayyo Allah.
Kuma zala ya gani shi kafa. Yanzu kuma bayan ya kafa nan kuma shi kafawan shin nan, manzo Allah da kanshi kafawan shin nan menene? Yana ceto. To za mu tambaye ka, babanka da aka bisa shi ka ɗauko itace ka kafan nan yana gulma ne?
To, hujja.
Kaga shi yasa ɗan bid'a, wallahi ku ahli sunna ku gode ma Allah da yake ahli sunna.
Allahu Akbar.
Yanzu ka suna yi wasan dalilin shi bo. Suna saman soyayya ne. Yanzu muka je makabarta kana kafawa kaman ka ce mu da babanka mai bolin saye ne. Kana kafawa kaman ka ce babanka na gulma. Ka gani babanka na gulma? Manzo Allah ya gani. Shi yasa wanga khususiyya ne na Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin wa'ansu, Allah ya ji tausayin ku. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لعبدك شيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. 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 حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم.